ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال. أما بعد، فإخوة masu girma, barka da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Asabar 24 ga watan 5, shekara ta 1446, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ina ga shi ne yake da 15 ga watan 10 ko watan 11, shekara ta 2025 ko miladiya. Muna ta wannan guri ne don tunasar da juna cikin abin da ya shafi wannan addini na musulunci, kuma malam sananne a gurin kamar da ake cewa al-ma'ruf la yu'arraf. Shekara Muhammad Mukhtar Al-Zahiri sananne ne a gurin kowa a cikin abin da ya shafi harkar da'awa da isar da saƙon Allah da ƙoƙarin haska mutane hanyar tsira don abin tare a tsira tare, wanda shi ne za mu kasance da shi a wannan haɗuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya dace da malam mai riko da harshen sa wurin ambata daidai, kuma ya ba mu ikon da musu iko ya sa mu karɓa abin da za mu wurin malam na gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمين. جزاكم الله خيرا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan unguwa, a wannan majalisi, ba don komai ba sai don faɗakar da kanmu cikin masail na addinin Allah, wanda mun haɗu ne a munasaba ta kammala karatun littafi da ɗan uwa Malam Abdulrahman ya yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan kuma shine abin da ake nema a wajen ɗaliban ilimi. Lallai su dinga karantarwa, a sa littafi a bi shi baƙi da baƙi har a ga ƙarshensa. Karka damu da hayaniya ta social media da maganganu da kaza da kaza da ake yi. Lokacin da wani ya zo da ɓarna ake buƙatar a zauna a yi mata raddi, a yaƙe ta, a yi mata. Amma abin da ya fi kamata a mai da hankali a kai shine karantar da al'umma. Idan aka karantar da al'umma suka fahimci karatun, wata ɓarnar ba sai kukun yaƙe ta ba, al'ummar ce za ta yaƙe ta. Kada ɗalibin ilimi ya yadda maɓarnata su shagaltar da shi daga karatu da karantarwa. Idan so samu ne ya zama raddoji da kake yi na ɓarna ma, ya zama a cikin karatu kake samun gaba kana yi. Amma wata ɓarnar da take buƙatar kar a jira nan take a yi raddinta, sai a tsaya a yi raddinta. To Allah ya sakawa Malam Abdulrahman da sauran ‘yan uwa da alkhairi. Wannan zaman namu na yi masa take ne da musulmi da social media.
Musulmi da social media. Saboda idan ka kalli rayuwar da muke yi yanzu, za ga rayuwar kala biyu ce. Akwai rayuwa offline, akwai rayuwa online. Idan kuma ka kalli lokutanmu na rayuwarmu, za ka ga mun fi ba da lokacinmu ga rayuwa ta online fiye da rayuwa ta offline. Idan da za ka tsaya ka kalli awannin da muke ɓatawa online, ka cire awannin bacci, wannan baka offline baka online, Allah ya sa an gane, kana wata duniya ta daban. Amma in kana farke aka lissafa ma rayuwar da kake online da offline, za ka gane kafi rayuwa online. Sannan aka kidanya ma abokan da kake da su online da wa'anda kake da su offline. Ana baka takarda aka ce rubuta mana, jazakumullahu khairan, rubuta mana sunan abokanka guda 100. Wataƙila tun a goman farko za ka fara kakarewa. Amma aka duba handle ɗinka na Facebook sai ga abokanka dubu kaza. Aka duba handle ɗinka na kaza sai ga abokanka dubu kaza. Kaga kenan ashe abokanka na online sun fi na offline yawa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana nuni da yanda aboki yake da tasiri akan abokinsa. A hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abuta da mutumin kirki kamar abuta ce da mai sai da turare. Ko ya san ma turaren ka shafa ko kuma ka sha ƙanshi. Abuta da mutumin banza kuma kamar abuta ne da wato ainihin maƙeri, ko ya ƙona ka da wutar ƙirarsa ko ka shawari. Wannan kai tsaye yana nuna ma almar'u ala dini sahibihi, mutum yana rayuwa ne irin abokinsa. To wannan ne yasa sai kaga mutum yana rayuwa a Kano, a Zawaciki, amma ɗabi'unsa da tunaninsa tunani ne irin na wanda yake rayuwa a America, New York, saboda wa'ancan abokan da yake haɗuwa da su a social media. Idan muka fahimci wannan, za mu gane ashe yanda ake al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar offline, to dole kuma a tafi online ma a yi al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Saboda Allah madaukakin sarki yana faɗa ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, lalle a cikin ku a samu wata al'umma wadda take kiran mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, wanda suke umarni da al-ma'ruf, kamar yadda wani hadisi ya fassara al-ma'ruf ay alkhairu, wanda suke umarni da alkhairi, wa yanhauna 'anil munkari, kuma suke hani daga munkari. Allah ya ce ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne kubutattu a gurin Allah ranar alkiyama, kamar yadda Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusrin, sai ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ka kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi mai kyau, wa jadilhum billati hiya ahsan, ka tattauna da mabarnata da abin da yake na dalili da hujja daga garin Ubangijinka. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi, Allah shi yafi sanin wa ya karkace wa hanyar Allah, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sanin suwaye suka shiri wanda suke shiryayyu. Imam Ibn Majah yayi ruwayar hadisi ta hanyar Aisha radiyallahu anha, take cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa muru bil ma'rufi, ku dinga umarni da kyakkyawan aiki, wa nahau anil munkar, Kuma ku yi hani daga mummunan aiki, min qabli an tad'u, tun kafin ku zo ku ringa roƙon Allah, fala yustajabu lakum, a ki amsa mu. Wannan ayoyi da kuma wannan hadisi duk suna nuna mana wajabci na umarni da kyakkyawa da kuma hani daga mummuna. Sannan wannan hadisi yana nuna mana daga cikin illoli na ƙin yin umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna, za ta kai matsayin da tun da baka umarni da kyakkyawa ba ku hani daga mummunan, Allah ya jarrabe ku da wata fitina, in kuka roki Allah, Allah ba zai amsa addu'ar ku ba. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi wata irin fitina wadda ba ta da iyaka, ba ta da nau'i, za ta iya zuwan muku ta kowane salo da kuma kowane matsayi, wanda in ta zo za ta game kowa, ba za ta ware wanda ya laifin da wanda bai yi ba. Allah ya ce wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Ku sani Allah fa mai tsananin hukuma. Idan kun fahimce ni, ga waccan rayuwar da muke online, an gane, ga kuma ayoyi da hadisai suna umartan mu da lalle mu umarni da kyakkyawa kuma mu yi hani daga mummuna. Idan na tambaye ku, daidai ne a zuba ido ana ganin barna da take faruwa ta sanadiyar globalization wanda is promoted by social media, ba a yi umarni da kyakkyawa ba? Lallai ba daidai ba ne ba. Fitintunu da illoli da zamiya suna faruwa a cikin wannan al'umma ta musulmi sakamakon social media. Idan na ce mana social media, ina yi mana magana ne akan kafafe na sada zumunta irin su Facebook. Wanda Facebook ɗin nan an ƙirƙire shi ne a shekara ta 2004. Mark Zuckerberg shi ya ƙirƙiri Facebook, wanda asali an fara yin harkar Facebook ne a Harvard University. Sun yi shi ne a tsakaninsu ɗalibai su ringa 'yan abubuwa a ciki, ana sa hotuna, ana sa gajerun bidiyoyi a kai, abin ya haɓaka har ya zo yanzu yadda ake gani. Ina magana ne na kafafe irin su YouTube, wanda YouTube an ƙirƙire shi ne ya hawo kan ya sunansa yanar gizo-gizo, an fara amfani da shi a shekara ta 2005 a watan Fabrairu 14 ga wata. Steve Chen da Chad Hurley su ne suka fara kawo YouTube da wani kilif da suka sa a sun yi shi ne a wani gidansu suka ɗora shi. Ko yanzu in kai sacin YouTube yana nan wannan kilif ɗin, sun ma suna da Me at Zoo. Shi suka fara ɗorawa a YouTube shekara ta 2005. Ina ma maganar ta handles ne irin su Twitter, wanda Twitter Jack Dorsey shi ne su ne suka ƙirƙiro da su Noah Glass da su Biz Stone da su Evan Williams, su suka ƙirƙiro ta, ta fara aiki a watan March shekara ta 2006 da wani lokaci a July. Magana nake yi ma ta irin su WhatsApp, wanda WhatsApp ana amfani da shi ne na tura gajejjeren saƙunƙuna da suke buƙatar a tura su yanzu yanzu. Wanda WhatsApp ɗin nan aiki ne na su Brian Acton, su Jan Koum, su suka ƙirƙiro WhatsApp ya fara aiki shekara ta 2009. Ina ma magana ne na kafafe irin Instagram, wanda aka yi su don a ɗora hotuna, a ɗora gajajjerin bidiyoyi a gurin, wanda ya fara aiki a shekara ta 2010, wanda a shekara ta 2020 Yana da subscribers da sun kai mutum biliyan 2. To me tunaninka kuma yanzu shekara ta 2025? Wannan yan a wato ainihin Instagram ɗin da nake yi ma magana, aiki ne na su Mike Krieger, su Kevin Systrom, su ne suka yi aikin kawo shi sama. Magana nake ma ta kafafen sadarwa irin su TikTok. TikTok kafa ce ta China, wanda ya aikin kawo shi online ya fara aiki shine wani kamfani da suke ce da shi White Dance Company, shine yayi abin nan. Magana nake mata harkokin chatting irin su Viber, irin su Snapchat, irin su kaza, wanda babu irin abin da baya faruwa a wannan duniya. Allah ya sa ana tare da ni. Wata duniya ce ta daban da ake gamuwa da mutane kala-kala. Wannan ya jawo za a gaba ɗaya tarbiyyarmu ta tashi daga tarbiyyar Malam Bahaushe in kana maganar tarbiyya ta gargajiya, ta tashi daga tarbiyyar addini in kana maganar addini. Ya zama waɗannan handles ɗin su ne suke yi mana tarbiyya. Dama kuma masana a ilimi na sociology suka ce mafiya girman turakun tarbiyya guda biyar ne, ba don ba wasu sai su ba. Turken tarbiyya na farko suka ce family, saboda shine first environment da yaro yake tsintar kansa a ciki. Uwa da uba su suke fare wa yaro tarbiyya. Shi yasa addinin Musulunci ya hore ka wajen nema wa ‘ya'yanka uwa ta gari, ya kuma hore ta wajen ita ma da iyayenta nema wa ‘ya'yanta uba na gari. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce akan auri mata saboda dalilai daban-daban, dalili kaza da kaza da kaza, amma sai Annabi ya ce alaika bi zati dini taribat yadaka. In ka tashi zaka yi aure, ka nemi ma'abociyar addini. Annabi bai ce ma ka nemi 'yar islamiyya ba. Akwai 'yar islamiyya da take yawon zuwa islamiyya amma ba ta da addini. Islamiyyar ta yi wani guri, ita kuma ta yi wani guri. Ma'abociyar addini wadda ta fuskanci addinin kuma take rayuwa a doron addinin, in ji manzon Allah. Idan ka auri irin wannan ne za ka amfani ta. A irin su ne ake samun mace saliha wadda Annabi ya ce in ka ganta zai ta ka ji daɗi, in kai mata umarni ta bi, in ba ka kusa da ita ta kare ma kanta, ta kare ma dukiyarka. Me ake nufi da in baka nan ta kare kanta, ta kare dukiyarka? Ta kare mutuncinta, ta kare mutuncinka, ta kare dukiyarka, ta kula ma da 'ya'yanka. Ita ce za ta iya aikin da Annabi ya ce a hadisi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Har sai ya gangaro kan mata ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta. Mijinta za ta yi kiwo? Ba shi za ta yi kiwo ba, ‘ya'yansa za ta yi kiwo. To lallai kuma ba za a iya yin tarbiyyar ‘ya'ya ba sai uwar da take musu tarbiyya ta zama mai tarbiyya. Allah ya kalli su ma iyayen matan, saboda mace ba ita take aurar da kanta ba, manzon Allah ya kalli iyayen matan. Shi namiji da yake shi yake yin aure, shi aka gaya wa alaika bi zati dini. Ita kuma mace da ita ba ita take aurar da kanta ba, aurar da ita ake, da aka tashi magana ba ita aka yi wa magana ba, sai aka yi wa iyayenta magana da za su aurar da ita, sai aka ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan wanda kuka yarda da addininsa da tarbiyyarsa ya zo neman aure, to ku aura ma. Ka gani, wai me shari'a ya sa ta kula da uwa, ta kula da uba, ta ce duk a kawo mutanen kirki, saboda mutanen banza wala yalidu illa fajiran kafara. ‘Yan iska, ‘yan iska suke haifa.
In ka haɗa tinkiya da rago za su haifan ma rago ne, in ka haɗa akuya da ɗan akuya su haifan ma akuya, bayan da za ka haɗa akuya da ɗan akuya ka kama rago. Allah isa an gane. To shi ita kuma shari'ar Allah tana so a ƙyanƙyaso mata ‘ya'ya ne, musulunci yana so a ƙyanƙyaso mara ‘ya'ya na gari ne. Saboda haka sai ya fara gina turken tarbiyya na farko tun kan a haifi ‘ya'yan, aka ce ga yanda za a yi. Ana tare da ni? Bayan kuma an yi auren ma aka ɗora wa matan nauyi, aka ɗora wa shi ma mijin nauyi, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Lallai in za a yi tarbiyya sai family ya ginu. Masana suka ce bayan family kuma sai kuma almadrasatu, school, makarantar da ɗan yake halatta. Ita kuma an ce in an ce makaranta, karka zaci makaranta sai an yi gini, sai an yi kaza. Allah ya sa ana tare da ni. Makaranta akwai homeschooling, akwai makaranta ta waje. Abinda ake nufi dai, makaranta ma tana tarbiyya. Wanda a yanzu da muke rayuwa, in kuka lura za ku ga ba mu damu da tarbiyyar makarantar da muke kai 'ya'yanmu ba. In dai za su iya maths, za su iya physics, za su iya chemistry, za su iya English, to kawai za mu kai su. Suwaye suke koyarwa a makarantar? Menene vision and mission na makarantar? Motto na makarantar? Babu ruwanmu. Kawai ana iya physics da chemistry, ana cin 9 credits a WAEC, kawai za mu ɗauki 'ya'yanmu mu kai. Ba mu damu da irin tarbiyyar da za a ba su ba, wanda makarantar nan tana cikin turakun tarbiyya. Bayan makaranta, wanda family primary socialization yake yi, ita kuma makaranta tana yin secondary socialization. Bayan makaranta, Nala Yusuf, a cikin turakun tarbiyya, abu na uku sai kuma peer group. Peer group, abokai. Yaron nan da yake tasowa, budurwan nan da kuke gani, saurayin nan da kuke gani, wai shi da wai shayin nan daidai sha kuke ban, daidai sha kuke ban, kun ban kawai in sha, kar ku kona ni ba, ni ba sharu ba ne. Amin. Wannan iya budurwar da saurayin, yaron nan da yake tasowa, wai suwaye abokansa? Su ma suna mar tarbiyya, akwai irin tarbiyyar da suke dora shi a kai. Shi isa annabi ya gargaɗe ka dangane da abuta da mutumin banza, da kuma ya ƙarfafe ka kai abota da mutumin kirki. Shi isa malamai duk suka tabbatar ma da wannan, ko a Akhdari ya ce wa yajibu hijranuhu, wajibi ne ka ƙaurace wa mutumin banza, saboda zai ma tarbiyya irin tasu ta mutanen banza. Ana tare da ni? Masana kuma suka ce a duk turakun tarbiyya babu wanda yake da tasiri akan abin yi wa tarbiyyar kamar fiyaguro. Kaga muna gangarowa da ku, su ne abokan nan naka a social media. In kana so ka gane mutum waye shi, je ka ka duba friends ɗinsa a social media. Wata yarinya ce nake so ne bincike akan ta malam. Ina zuwa social media da na buɗe handle ɗinta, ashe tana yin Facebook. Kawai sai na ga abokanta mazan da matan, daga 'yan lesbian sai mazinata sai kaza. Kana ganin sunan wata ƙawarta an rubuta alama da take nuna 'yan lesbian ce a gaba, ga sunan birjik. Mazan kuma in ka shiga nasu profile ɗin ka buɗe, sai ga suna ta ɗora hotunan batsa.
Kaga wannan sai an gaya ma ita ma, ne? To peer group kenan. Ana tare da ni? Na huɗu, ko in ce ma na yi tsallake mu dawo, suka ce religion, addini. Masallatai da coci-coci suna yin tarbiyya. Kai balma mu a yanzu an bawa masallaci da malama addini da kaza, in dai tarbiyyar addini ne su aka saka wa tarbiyya. Mutum ɗansa, ‘yarsa tana ɓarna, amma yanda malamin unguwarsu ya damu yake ta faɗa a kai, shi bai ma damu ba. Kaga an bawa malamai. Abu na biyar a cikin turakun tarbiyya sai suka ce media. Ba ita ce za mu yi magana akan ta ba yanzu? Media. Kun ga wannan media? Daga social media da na buga mana misalan handle-handle ɗinsu zuwa conventional medias irin su gidajen talabijin da gidajen rediyo. Duk gidan rediyon da kuka gani, duk gidan talabijin ɗin da kuka gani, akwai manufarsa, ya faɗa ko bai faɗa ba, kuma ita ke ike yaɗawa. Kuma zai iya zuwa ya sa ma program da za a shekara kaza ana yi, za a yi awa 1000 ana yi, amma bai manufar inda zai jefa ma manufar tasa baka lura ba, bata kai sakan 1000 ba a cikin awa 1000. Yanzu in ba mai ilimi da hankali da hangen nesa ba, wa zai iya ciro sakan 1000n nan daga cikin awa 1000n nan ya gane na daidai nan barna ce? Shi kuma wanda yake da hankali da ilimin da zai iya tsamo sakan 1000 ɗin nan daga cikin minti 1000n da aka cusa barna a ciki, shi kuma bai da lokacin zama kallon wannan shirma. Kenan wa'anda suke da lokacin kallo bulkumaye ne wa'anda ba ma za su gane a ina matsalar take ba, ba su san sanda za su tasirantu da ɗabi'a ba. Shi isa kana zaune da matarka tana girmama ka, tana ganin mutuncinka, kawai sai kaga ta fara ma wani gani gani. Ashe tana kallon Arewa 24 baka sani ba, ko kuma babu dish a gidan, babu talabijin, amma ana yi mata turi, tana ganin wasu fina-finai da ake nuna mata, shi fa namiji sai kin matsageranci za ku zauna lafiya, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To idan kun fahimce ni, zaman da muka yi sunansa musulmi da social media. A cikin turakun tarbiyya da na kawo muku guda biyar, akwai media a ciki, sannan akwai peer group wanda kai tsaye ana gamuwa da su a media. To kuma a wannan zamanin da muke ciki, an gane, gaba ɗaya turakun tarbiyyan nan in ka kalla a sociologance za ka tarar familinka shi yake controlling ɗinsu. Me nake nufi shi yake controlling ɗinsu? Family yana cikin turakun tarbiyya. Bayan ya ma tarbiyya kuma yana ci gaba da ya ma tarbiyya, sannan zai biyo ka wajen sauran turakun tarbiyya, yana ƙara regulating ɗinsu, yana ƙara controlling ɗinsu, yana ƙara gyara su. Bari na ma misali, familinka shi yake zaɓa ma makarantar da za ka. Makaranta kaza mutanen banza ne, sai familin ka ya cire ka daga makarantar. Kamar wata makaranta da aka taɓa samun ɓullar harkar luwaɗi a makarantar. To yanzu ya bayyana mutanen banza ne, waye zai zo ya kawar da wannan barnar? Familin ka, ta hanyar mai zuwa ya ɗauke ka da makaranta ya kai ka makaranta ta gari. Familin ka ne zai biyo ka ya lura da suwa za ka yi abota, peer group, ya hana ka abota da wani, ya ƙyale ka kai abota da wani. Familin ka ne zai lura wani addini yake so ka yi, wace aƙida yake so ka yi. Ina jin an gane. Kuma familin ka da gwamnati su za su haɗu su regulating wai me ma za su bakka ka saurara a media, me ba za su bakka ba, me ma za su bari a watsa a media, me ba za su bari ba. To yanzu in tambaye ku, billahi alaikum, gwamnatocinmu suna tsayawa su tace me za a watsa a midiya su ga yayi karo da addini su hana, bai yi karo da addini ba su bari? Suna yi? Ba sa yi.
To su kansu ma ba su san addinin ba, kuma ba shi ne a gabansu ba. To a wannan zamanin da muke ciki, abin da ya fi komai wahalar regulating, abin da ya fi komai wahalar a tace a kula da shi kai ya haifar da barna, ita ce media. Ko America ko China ko Rasha ko kaza ba sa iya regulating din media. Su ce ga abin da lallai suke so a yada, ga abin da ba sa so. Tun da social media ta zo, ba wanda yake iya controlling din media. Ana tare da ni kuwa? To wannan ne yasa a social media kenan babu abin da babu na barna, babu abin da babu. To shi yasa sai muka zauna, wannan sharar fage ba ne, sai muka zauna don mu ɗan leƙa mu ga wai wace irin barna social media take yi mana ne don mu kiyaye. Daga cikin barnar social media a gare mu, wadda musulmi ya kamata ya lura kai ya afka ciki, akwai tadyi'ul waqti wa hadri, ɓata lokaci da lalatar da lokacin. Malam, ɗaliban ilimi da suna ƙarar da lokutansu ne da littafi a hannunsu, yanzu suna ƙarar da lokutansu ne da Android a hannunsu akan social media. To menene tunaninka dangane da wa'anda su kuma ba ɗaliban ilimi ba? Wannan lokacin fa da Allah ya ba mu muke ɓata shi a social media, sai Allah ya mana lissafi, ya mana hisabi sakan bayan sakan. Allah ice wal asr, ina rantsuwa da lokaci da zamani. Allah ya ce innal insana lafi khusrin, tabbas ɗan adam yana cikin asara da taɓewa. Duk ɗan adam ɗin da gani asararre ne, taɓaɓɓe. Sai Allah ya ware wasu, ice illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani. Da lokacinka za ka yi amfani kai imani ko ba da shi za ka yi ba? Da shi za ka yi. Ice wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na gari. Da lokaci za ka yi amfani kai aiki na gari ko ba da shi za ka yi ba? Da shi za ka yi. Allah ice wata wasau bil haqqi, suka ringa kiran mutane kuma zuwa ga addinin gaskiya, zuwa ga yi wa Allah da'a, suna umarni da kyakkyawa. Da lokacinka za ka yi wannan aikin ko ba da shi za ka yi ba? Da shi za ka yi. Allah ice kuma wata wasau bis sabri, suka yi haƙuri akan cutar da su da za a yi wajen kira zuwa ga gaskiya. Da lokaci za ka yi haƙurin ko ba da lokaci ba? Da shi za ka yi. To lokaci da shi za ka yi amfani ka cire kanka daga cikin ‘yan adam ɗin da suke asararru, to sai ka lalata shi a social media. Allah ya sa an gane. To Allah zai ma hisabi. Imam Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Umar, daga ta hanyar Abdullahi ɗan Umar, shi ma Abdullahi ɗan Umar ɗin ya yi ruwaya ne daga Abdullahi ɗan Mas'ud. Ruwayar sahabi daga sahabi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce la tazulu qadamu ibn Adam, ƙafafuwan ɗan Adam ba za su kauce ba daga gaban Allah ranar alƙiyama, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, min indi rabbihi, daga gaban ubangijinsa, hatta yus'ala an khamsin, har sai Allah ya tsare shi ya tambaye shi abubuwa guda biyar. Dole ka amsa wannan abu tambayoyin guda biyar. Mu abin da muka sani a boko ko idan course 2 credit unit ne, za a baka tambaya guda biyar a ce ka amsa uku. To Allah baya wannan shirman. Duk inda Allah zai ma tambaya, zai tambaye ka ne answer all. Duk tambayar da ba ta da amfani Allah ba ma zai haɗu ma da ita ba. Duk ake ansawa. A kabari tambaya nawa ce?
Uku ce, ka amsa biyu ba ka amsa ɗaya ba, ka ci ubanka wallahi. Dole ka amsa du, ko baka gane ba? Za a zo ne a ce ma me addinin ka, ka ce musulunci, waye Ubangijinka? Allah. Me kake faɗa dangane da wannan da aka turo muku, ana nufin annabi, ka ce baka sani ba? A to ƙarya kake, ba musuluncin ne addinin ka ba ke. Ko ka ce Annabi Muhammadu kai imani da shi, kuma addinin ka shine musulunci, a ce waye Ubangijinka, ka ce baka sani ba, ranka zai ɓaci wallahi. Dole ka amsa me du. To haka nan ma tambayoyin guda biyar a filin alkiyama sai ka amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umurihi fi ma afnahu. Sai kai wa Allah bayani dangane da shekarunka da kwanakinka, awanni, mintuna, sakunkuna da ya baka, lokaci da ya rayar da kai a ciki, wai akan me ka karar da shi? Aka ce eh to Allah, na yi shekaru, na yi awa miliyan 2 ina Facebook. A cikin awa miliyan 2 nan ina Facebook, na saurara a wa'azi na awa 300. Na ga hoton 'yan mata na awa kaza. Za ka yi bayani. WhatsApp na yi na kaza, na yi kaza na kaza, za ka gaya wa Allah dalla-dalla. Wa an shababihi fi ablahu, sai wa Allah bayani dangane da samartakarsa, a ina ya tsofar da ita. Wannan ma ba lokaci ba ne, ya ƙarar da samartakarsa ne yana yin social media, bai gyara addininsa ba, bai gyara lahirarsa ba. Wa malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Sai kayi bayani dukiya da ka mallaka daga naira 1, kwabo ɗaya da ka taɓa mallaka ka kashe, ya kai ka samu, da ka samu a me ka kashe. Mun yadda yini kai kana aikin siminti, aka gama aka baka 3-5 kuɗin yini, amma da ka da gida sai ka sai data ta 1-5, kaga iskanci. Wajen samun kuɗin kasha, wajen kashe su fa, to Allah ba zai daga kafa ba. Nan ma ba yana da alaka da social media ba. Wa ma ba amila fi ma alima, sannan me kai da iliminka da Allah ya baka ilimi, ka iya karanta turanci, eh? Me kai da shi? Zuwa kai social media kana ta karanta shirme, kana rubuta shirme, kana posting ɗin shirme, ko ka yi amfani da shi ne wajen gyara lahirarka? Allah zai tambaye ka wannan. Imam al-Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa, ice manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce amin ni'matani, kun ga wasu ni'imomi guda biyu, maghbunun fihi ma kathirun minan nasi. Yawancin mutane ba sa amfana su kuma sai sun yi da na sani a kansu. Ga su kamar haka: as-sihhatu wal farag. Annabi ya ce lafiya da lokaci. Za a ba shi lafiya ya ƙi yin abin da ya kamata, sai kuma ciwo ya kama shi, ya zama lokacin da yake lafiya bai yi abin da ya kamata ba, yanzu kuma ciwo ba zai bar shi abin da ya kamata ba. Za a ba shi lokaci ya lalatar da shi a shirme a social media, sai kuma lokacin da ba shi da lokaci kuma yanzu abin ya wuce, sai ya zo yana da na sani, ana mara hisabi a lahira, ya ƙarar da lokacinsa a banza. To daga cikin illa da social media take yi mana shine lalatar mana da lokaci ya tafi a banza a shirme. Ya kai ɗan uwa matashi, ya kai ɗan uwa ɗalibin ilimi, ka sani cewa da lokacinka ne za ka gyara duniyarka, da lokacinka ne za ka gyara lahirarka. Social media tana da addiction na tashin hankali. Tana da addiction na tashin hankali. Shi isa addiction na social media ya fi addiction na kayan maye. Shi isa ka kalle mu, yawancin sallah muna idar da sallah wayar mu muke laluba saboda tsabar addiction.
Na social media, to kai ƙoƙari ka ɓamɓare wa kanka don ka mori duniyarka da lahirarka wajen amfani da lokacinka. Amin. Daga cikin illolin da social media suke mana wanda ya kamata mu kiyaye a matsayinmu na musulmi, akwai kallon al'aflamul ibahiyya, kallon fina-finai na batsa. Kafin zuwan social media, duk abin da ya ƙasa da 2000, ko? A samari 100, samari 100, mu dai a nan yankin, kana ku ganewa? A samari 100 za ka iya samun saurayi 95 da bai taɓa ganin nonon mace ba. A can baya, saboda inda zai je ya ga nonon mace, bai ma san gurin ba, kuma da zai je gurin akwai wasu manya ‘yan iska ne fa su, amma in sun gan shi sai sun ci ubansa sun koro shi. Fina-finan batsa, ko ba gane ba, bai san a inda zai samo ya kalla ba, lokacin ma bidiyo ce mai tef, shagunan da suke bayar da haya kuma, shi in ya ma je mai zai fara cewa a bashi, a bani kallon fim ɗin batsa. Kuma idan ya je, in suka kalli shekarunsa shi ma za su ci ubansa ba za su bashi ba. Ko ba gane ba. Lokacin da na fara ganin cibiyar mace a waje, malam, kamar za a tashi duniya hakan. Na nemi admission a FCE Kano. Kawai an fara harkoki, an fara lacca, na taho ina tafiya a FCE Kano, kawai na ga wata arniya cibiyarta a waje. Na ce, kai, yanzu haka harkar nan ta kasa take. Yanzu lokacin fa saboda ba social media ne. Yanzu wa yaran yanzu da datan ₦30 zai ga jima'i, zai ga bulufin. Kana kwance kana tunanin wai yakka tana gida, tana ɗakinta, tana bacci, amma tana can ta lulluɓa a bargo ta buɗe shafukan batsa tana kallo, ko suna chatin da wani tana tura mara hotonta tsirara, ko yana turo mata. Ɗanka kana tunanin yana ɗaki, ai ma bacci yake, ashe yana can yana kallon fina-finan batsa ne. A ina? A social media. Maganar wai fito da nonon mace, mace daga a ganta daga ita sai fan sai briziya, wannan abu ne da ya zama ma ba a ɗauke shi komai ba yanzu a social media. Wane ne ya shigo da wannan ɗabi'ar cikinmu? Social media. Wani daga cikin malamai ya ce abin da ya faru, a da muna zaman mu lafiya cikin al'ummar musulmi, ya ce kawai sai harkar talabijin da dish sai ta shigo. Yace mutane suna kyamarta, ba sa santa. Idan mutum ma isa dish a unguwa ana mar kallon ɗan iska, ya sa tashoshi ana yin batsa a gidansa, ana kaza ana kaza. Ice a hankali a hankali kawai sai ya zama na kusan kowane gida ma sun sa dish. Gidan da ma ba su da dish su kuma yanzu su ake gani ma wasu ba wai ba su waye ba, su primitives ne, su kaza ne. Ice wannan abin da matanmu da 'ya'yanmu suke kalla a tashoshin nan na turawa na kaza, su ga mace tsirara, su ga namiji yana runguman mace, su ga kaza. Yanzu fa ta kai fa za ka zo ka ga a gida fa yara 'yan mata da uwarsu sun zauna suna kallon Z Aflam, an sa Indian film, wai ana soyayya, ana waƙa, ana rawa, namiji yana hawa kan mace, yana kwaɓa riga, mace tana kaza, yana rungumar ta, yana mata kiss, da ya da uwa suna zaune suna kalla. Irin wannan fina-finan a NBC suna kalla.
Gaba ɗaya abin sai ya zamana ya mamaye mu, irin abin da suke kallo a wannan tibin da tashoshi sai suka fara ɗabbaƙawa. Ice to shine asalin yawaita tsiraici a tsakanin matayenmu, da kaucewar kunya, da kaucewar kishi a tsakanin mazaje. Amin. Ice abin ya ci gaba da tafiya, kai sai aka kawo mana ma social media, aka kawo mana su Android, sai ya zama na maimakon sai kana gida za ka kunna TV ka kamo tasha kaza, ka ga irin wa'annan fina-finan da hotunan batsan, yanzu abin yana cikin aljihunka, a duk inda ka makale kawai budewa za ka yi ka kalla. Sai ya tsaya a nan sai ya ce, to da Allah in tambaye ku, irin wa'annan 'ya'yan da suke rayuwa irin wannan zamanin, a wannan yanayin, me kuke tunani? Ice to wannan ne ya kawo mu tattaunawar mu, shi lokacin tattaunawar da zai ice nan ne muka zo gabar tattaunawar mu ita ce yaɗuwar zinace-zinace a tsakanin al'ummar musulmi. To ka gani, daga cikin ababen da suka yaɗa zinace-zinace a cikinmu, social media. Yanda ake yaɗa fina-finan batsa, maganganun batsa, fina-finai na jima'i kiri-kiri, mace tumbur haihuwar uwarta. Wasu shekaru baya ba wata fim bace Maryam Hiyana, wani bidiyonta na tsiraicinta ya fita bai kai na minti 1 ba, amma Kano kaman za ta kama da wuta, kaman za a tashi kiyama. Amma yanzu ya zama wani abu. A TikTok ma sai ka ji 'yan TikTok suna cewa update, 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 an samo fim ɗin wancan tsirara. Ba a ɗauke shi komai ba, ba ruwan wani. Saboda ne lokacin Maryam Hiyana social media ba ta zo ta lalata mu, ta kawar da mutunci da kunya da kishi a tsakaninmu ba. Yanzu kuma ta kawar da kunya a tsakanin mataye, ta kawar da kishi a tsakanin mazaje, saboda haka ba wanda ma yake damuwa. Daga cikin sharrin da social media take mana, yaɗa hotuna da bidiyoyi na batsa a tsakaninmu, da kuma mayar da su masu arha da sauƙin gani a tsakaninmu, wanda wannan ɗin kusantar zina ne, wadda Allah yake cewa wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Me wai kusantar zina ne? Ka kalli matar da ba taka ba, kallo na sha'awa, ko da a cikin hijabi da niƙabi da safar hannu da ta kafa take. Eh, mata ko ta rufe jikinta su duk ba a ganin komai, amma sai ka kalle ta kallo na sha'awa, wannan kusantar zina ne. To yaya kuma waɗannan matan? Amin. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina ba alfasha ce mai girma da kuma fanɗarewa tafarkin Allah. Ibn Kafir, Allah ya masa rahama, a ƙarƙashin wannan ayar, ya ce Allah ne yake magana da bayinsa, yana hana su kusantar zina. Me kusantar zina? Yace wa huwa mukhalatatu asbabihi wa dawa'ihi. Kusantar zina shine mu'amala da ababen da suke kaiwa ga zina da kuma ababen da suke wato ainihin haifar da ita. To ka kalli ba, in ba ka fahimce ni ba. In ka fahimce ni ba da wannan ayar wala taqrabu zina, to ɗayan biyu ne, ko gaba ɗaya hotuna da fina-finan batsa na social media a sauke su, ko kuma haramun ne musulmi ya ringa yi, saboda kusantar zina. Ko wani zai ce social media larura ce, in baka social media sai ka mutu, sai ka samu wace matsala, asara a dukiyarka, me za ka samu? Wani mabarnacin zai iya cewa to haka ma gashi na social media ma kake karatu. Ko ba gane ba. To nan ne kuma zai kawo mu tattaunawar cewa malamai suka ce social media ai kamar wuƙa ce mai kaifi biyu.
Tana da sharri, tana da me? Alkhairi. Amma da Allah yanzu mu da sharrin da alkhairin wanne muke amfana? Da sharrin da alkhairin wanne muka fi afkawa ciki? Idan kana so ka tabbatar da haka, ko je ka shafin YouTube, ka kalli wani shafi a YouTube da ake ɗora karatu, ko kuma in ce ma ka je ka duba wani shafi da aka ɗora tafsirin Suratul Tauba ko Suratul A'rafi ko Suratul An'ami ko Suratul Anfali ta Malam Ja'far, ka ga dai yanda suka tafsirantu, inda izuba karatu a tafsirin wa'annan surori. To ka je ga inda aka ɗora wannan surar shekarar ta 5, 7, ka kalla adadin wa'anda suka kalla. Ka je wani shafi da ake ɗora wani fim ɗin wasan Hausa da aka ɗora shi wata ɗaya, ka kalla adadin wa'anda suka kalla. Wannan kaɗai zai baka amsa. Ana ganewa? Allah yana cewa wallazina yad'una ma Allah wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Allah yana bayanin bayinsa na gari kenan. Yace su ne waɗanda ba sa kiran Allah tare da waninsa, in za su faɗa Allah suke kira, ba sa kiran shehuwa ne, ba sa kiran annabuwa ne. In za su tashi Allah suke kira, ba sa kiran shehuwa da ba sa kiran annabuwa ne. La yad'una ma Allah ilahan akhar. Allah ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa kashe rai sai ran da ya cancanta a kashe shi. Kamar wani rai? Kamar ran Bello Turji. An gane? To ba sa kashe rai sai ran da ya cancanta a kashe shi. Amin. Wala yaznun. Allah ya ce ba sa zina. Ba sa zina. Mutanen kirki, mumine na gari ba sa zina. Allah ya ce wa man yaf'al zalika yalqa athama. Wanda ya aikata wannan, ai ya afka cikin zunubi mai girma. Haka za mu ƙyale shi? Allah ya ce yudha'af lahu al'azab, za a ninninka mara azaba yawmal qiyamati, ranar alqiyama, wa yakhlud fihi muhana. Idawwama a cikin azabar Allah yana makaskanci wulakantacce. Ashe kenan zina ga inda take kai bawa. To ita kuma social media tana koya wa mutane zina. Kai zina fa ta yi yawa a cikin mutane ta yadda in kana magana ma da matasa sai ka ji wasu matasa suna cewa, "A ai malam, ai yanzu abin da ma ake cewa ai babu ma mace ma budurwa." Tsabar ya iyaye ku ji, iyaye ku ji, ku kula da 'ya'yanku. Zina ta yi yawan da har cewa ake yi ai ba ma mace ma budurwa, ba fa ne babu ba fa. Wai yawanta ya kai yadda suka ga waccan suna zata mata alkhairi sai a ji labarin ashe wane yana zina da ita, wancan ana zata mata alkhairi ita ma ana ganin ta mutuniyar kirki, ashe wai wane yana zina da ita, wancan ta yi cikin shege, wancan kaza, sai suka ga kai to wace ce ma yanzu budurwa mama? Kai bari in gaya ma fa ta kai su kansa a tsakanin 'yan matan, wai in ke budurwa ce ma ba wanda ya taɓa kwanciya da ke, ke ba gidajiya ce ma baki waye. Wannan fa da a cikin arna muka san haka. Ko ni kafin na ya aure, wani abu guda biyu ya faru da ni. Amin. Lokacin na NCE, akwai wasu abokan karatuna da Moses, da Victor, da Andrew. Amin. Muna zaune a jikin library FCE. Sai a irin wannan magana sai ta taso. Su ma lokacin da ba su yi aure ba sai ce musu ai ni bacin ne. Ni ban taɓa alaƙa da mace ba. Ka san me ya faru? Gaba ɗaya sai suka tashi suka baggun. Wai ni mugun maƙaryaci ne, ba ma zai yi wa a zauna ma a ci gaba da zancen da shi. To su a cikinsu yadda suke rayuwa su haka ne? Haka bayan nan Lokacin ina koyarwa a wata makaranta, Brains College, a nan Ɗorayi take. Akwai wani shi ma yana koyarwa a wajen, wani ɗan Delta ne. Shi ma an zo irin magana haka, na ce ni bajin ne. Kawai sai mai da ni wani shashasha, yana tsokana ta. Ina te min iskanci, wai ni bajin ne. Kai, barin ƙara muku na uku. Mun je excursion a wani gari a can ƙasan Kaduna. Sai muka je, tunda daga history department ne, ana zuwa guraren tarihi. Sai aka je wani wajen bautarsu a garin, ana ce da shi Nok. Sai aka je wajen wani bautarsu, sai mai bayani mace ce, sai take cewa a ƙa'idar al'adarsu duk mace ko namijin da ba bajin ba ne baya shigowa nan. Kazan tana faɗar maganar sai aka kama dariya, to yanzu a ina za a samu wani bajin? To su arna haka suke rayuwa. To yanzu mu ma social media ta haɗe mu guri guda da sunan globalization ta dame mu. Wai wanda yake bajin ba gidaje ne, bai waye ba, ko saurayi ko budurwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, ban taɓa zina ba, kuma Allah yarda ba zan ba. In Allah yarda ba zan ba. Ka sa akwai wasu masu mulki an haɗu ana tabatan naka, an cewa wani gwamna ne, an ce wai wallahi sai yayi shari'a musulunci kaza kaza, wanda suka sawo shi a gaban aka ce, sai ya miƙe ice, kun ce sai an yi shari'ar musulunci ko? Ice na rantse da Allah kaza kaza ban taɓa zina ba, kuma duk ku rantse. Malam, kawai sai aka ringa haka. Ko ba gane ba ba. To ba halin da muke ciki kenan. Me ya rufta mu? Social media. Ba fa ta muka kan social media ba a zina ba, cewa muke yi yanzu ta ninka sau 10, sau 20, sau 100 akan yadda ake yi da. Gashi a social media ake koyawa yara 'yan mata yaya ma za su yi kar su ɗauki ciki, wataran kai tsaye, wataran a fakaice. Nawa nawa ne malaman makarantun 'yan mata na secondary suka ce za su zo ana wa yarinya bulala ta yi laifi, sai a ga dantsanta yana jini. Ana duba sai a ga wai ashe abun family planning ta sa a hannunta saboda kar ta ciki iyayenta su gane tana zina. Akwai labarin da aka bani cewa an je wata makaranta aka gwada yaran 'yan mata ne, aka caje yaran kai. Ina jin ban manta ba, ce mun aka yi kaso 2 bisa ukunsu duk da ƙarfan family planning a nan ɗinsu. Bi ma'ana wa'annan kai tsaye ana zina da su, wa'anda kuma babu, wa'ansu ba da su, wasu kuma su ƙwaya watakila suke sha, wasu kuma watakila ‘yan arufta ne, a haka suke yi, watakila wasu da condom suke yi, watakila kaga da za a ƙara tatu wa'annan za ka tara ‘yan kaɗan suka yi saura. Kuma daidai lokacin da dai social media kuma ta biyo mu ta mana barbarar tunanin kar mu ringa aure da wuri, auren wuri rashin wayewa ne, auren wuri kaza ne, auren wuri cin zalin mata ne, auren wuri yana haifar da talauci. Duk social media ta koya mana wannan. A daidai lokacin da kuma take koya mana wannan zinace-zinace. Ana ku ganewa? Duk wannan amin, duk wannan in kun gani ko? Da wannan fa akan barna social media ɗan kaɗan ne. Bari in gaya muku babban. Intisharul ilhad, yaɗuwar ilhadi da shirka ga Allah. Mutum izagi Allah, izagi manzan Allah a social media. Baka taɓa ganin wani gashi ƙiri da muzu ya zagi Allah ba, amma akwai a daren nan platforms ɗin da na ce ma shiga guri kaza za ka je ka tarar ana zagin Allah, ana zagin manzan Allah. Kuma matasanmu Da ‘'yan matanmu suna zuwa waɗannan guraren, kuma abin yana shiga ƙwaƙwalwarsu. Ana jefa musu shakka a cikin addininsu, kuma suna yadda. Wani ba za ka gane ya yadda an batar da shi ba sai wani abu ya taso in yi wata maganar. Za a gane kai, wane? A ina ya ji wannan maganar? A social media. Ilhadi malam. Shirka. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba, in kuka yi wa arna da'a, to muna nan muna yi musu a social media. Allah ya ce yardukum ba'da imanikum kafirin, za su kawar da ku daga addini. Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqq. Ta ya za ya Allah ishiri mutanen da suka kafirce bayan da sun yi imani, bayan sun shaida cewa abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne? Allah ya ce wa ja'ahumul bayyinatu, kuma bayani na gaskiya ya zo musu daga gurin Allah, wallahu la yahdil qaumal zalimin. Mutanen da suke azzalimai ne, Allah baya shiryar da su. Wani waje Allah ya ce afa ghayra dinillahi yabghun, yanzu wani addinin suke so su yi ba na Allah ba. Walahu aslama man fis samawati, bayan gare shi ne duk wanda yake sama ya miƙa wuya, wal ardi taw'an wa karha, wanda suke ƙasa ma ga Allah suka miƙa wuya taw'an wa karha. Wani ya miƙa wuya da sansa, wani Allah ya tirsasa shi dole, wa ilaihi yurja'una, kuma gare shi ne za a koma. A social media ka lura, ka daina zuwa inda za ka ji ilhadi, kana sauraron kafirci da shirka. Yanzu wa'annan 'yan faira a ina suka fi yaɗa aƙidinsu? Ya ga mutum da ƙaton rawani yana zaune, an nuno shi a social media, ya ce annabi hankaka ne. Kaga wani an nuno shi ya ce in kai mafarki kaga ƙaton raƙumi annabi ne. Kaga wani an nuno shi ya ce su in yas ne Allahnsu. Wani ya ce su in yas ne annabinsu. Da a social media za ka ga wannan kaca-kaca, baja-baja, ga suna ga ƙarya. Ƙaryar da ni take ta bani mamaki daga cikin ƙarerai, wanda ya ce wani shehi ya mutu a Nijar an binne shi, sai shehun ya ga shi fa Nijar ba taimar ba, wataƙila ko don malam kawai sai ya tashi idawo Katsina kawai ya mutu aka binne shi. Gama an suka binne ka inda bai ma ba, Malam Yusuf, wallahi kakka yadda wallahi. Daga cikin barna ta social media, intisharu tabarruj, yaɗa tabarruji wa sufur da tsiraici. Malam, matan musulmi, malam, matan musulmi, ba fa magana nake ta annabi da sahabbai ba, wallahi iyaye da kakanni waɗanda suka mutu, kai wallahi ba iyaye da kakanni ba, yayye waɗanda suka mutu a 2000, kawai a 2000 da za a tashe su a buɗe TikTok a nuna musu hotuna da bidiyon da matan musulmi suke ɗora, za su ce wallahi ƙarya ne, wa'annan ba musulmi ba. Wannan kaga ba sai mun yi wani dogon bayani ba, abu ne sarari. Bayan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajen ku ya ku mataye, wala tabarrajna, kada ku ringa yin ado kuna fita, ko kuma kuna fita ba a cikin sutura ta musulunci ba, tabarrujal jahiliyatul ula, kamar yanda wawaye jahilai na farko suke aikatawa. Allah ya ce wa qimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula.
A wani waje Allah ya ce kullil mu'minati ya Muhammad, ka gaya wa muminai ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ghududna min absarihinna, su ringa ƙasa-ƙasa da ganinsu, su daina kallon matan da ba nasu ba, wa yahfazna furujahunna, su kiyaye gabansu daga aikata zina. Sai Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada su ringa bayyana adansu sai abin da yake bayyana na bayan da za a rufe shi na idan su ƙwaya ɗaya da za su fitar na ganin hanya. Haka wasu malamai suka ci. Allah a wani waje ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna ay yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan amin. Wannan saƙon ka kalle shi, wanda ya turo da saƙon shine Allah, wanda ya dakon saƙon ya kawo shi shine Jibrilu, wanda aka ba wa saƙon ya isar da saƙon shine manzon Allah, wa'anda za a fara isarwa da saƙon su ne matan manzon Allah da ‘ya'yansa, na ƙarshe a layin saƙon su ne matan muminai. Ka kalli girman wannan saƙon, amma mun sa kafa mun yi fatali da shi, babu ruwanmu da shi. Wanda ya karanta wannan ayar ya fassara ta yanda take ma, ana makallan ɗan zafin addini ne, ɗan tsauri ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. Amma saboda mu ɗan iska ne, sai mu afka cikin wata matsala kuma mu daga hannu mu roki Allah mu ce yayi to ko da ike dai. Wallahi da ca zan yi ko ni ne Allah zan kula ku. Kun ga dai ni dai wani mashirmaci ma waye ni, ballantana Allah da girmansa ya yi halicce ku, shi yake azarta ku, ya yi muku sama take muku rumfa, ya yi ƙasa take ɗaukan ku, ike fitan muku da tsirrai ku ci, isaukan muku da ruwan sama, in ba ku da lafiya shi ike ba ku lafiya, shi ike ba ku kuɗi ku kashe, shi ya yi muku matan don ku ji daɗi da su, ya yi muku maza ku mata don ku ji daɗi da su, saboda rashin mutunci ya yi muku umarni ku ƙibi kuma ku shiga matsala ku zo wajensa a uwarwa. Kamanya taya, dan Allah wannan ya yi daidai da hankali, dan Allah ya yi daidai da hankali. Ina mai gida a gida, na ba ku ci, ku ‘ya'yan gida da matan gida, na ba ku sha, na ba ku gurin zama, in ba ku da lafiya in kai ku asibiti, na ɗinka muku kayan sallah, na biya kuɗin makarantarku, na kaza kaza kaza, kawai na ce muku wani ɗan abu ku kiyaye a daina kaza a gidan nan ku ƙi ku daina. Sannan dan ubanku wani abu ya faru ku ɗebo jiki ku zo ku taru a wajena ku ce wai kuna matsala kaza, ina ruwana da ku. Da ma kuka ci sa'a ban daina waccan hidimar da nake ba, saboda Allah ar-Rahmanur Rahim ne al-Wadudu Saburu. Wai kai kana zama kai kaɗai ka kalli mutane, ka kalli Allah ko ka ga abin da ake mar? Shi isa ina yawan faɗa, ni akwai matsalar da in muka shiga ku ana ta aya adda aya ba ruwa na. Ba zan ba. Wallahi ba zan ba. Ta yaya? Ta yaya? To wannan sharrin ina cikin abin da social media take yaɗawa a tsakanin. Daga cikin sharrin social media ko da ya kamata mu kiyaye, bin diddigin mutane. Bin diddigin mutane, a binciko labarin wani a yada, a samu hoton wani a wanda bai kamata ba a jeho social media, har malamai a yi musu sharri, a yi kaza, wani a ɗauko hotonsa shi da matarsa, duk dai da sai ka ce shi ma dai wa ya ce ya yi. Sai a zo a kawo shi social media, sai a ce ai ba ma matarsa ba ce, wata 'yan iska ce, ashe su ma malaman nan 'yan iska ne, kaza kaza. Daga cikin sharrin social media akwai alkalamul bazi, batsa. Malam, batsan kaji an yanko wata batsar a social media, sai kai sauri ka duba hagu da dama kuwa anya wani bai jiyo ba.
A social. To kuma kaga wannan ya maganganun batsan da 'yan mata da samari da suke ji a social media, shi yasa ba su da kunya. Eh, ba kunya ta bar su. Kuma dama in dai mace budurwa ta saba da zancen batsa, to abu na gaba kawai shine a yi batsan nan da ita. Tana saba da zancen batsa, to abin da take nema next shine wannan batsar a yi ta da ita. Ta gama haddace theory kenan, to yanzu a shiga lab a yi practical. Daga cikin sharrin social media, za ka ga wani dankalin mijin dankaliya, sai ga suna ɗebo sirrinsu na zaman aure suna kawowa social media. Kashful asrari zaujiya, ka sirrikanku na zamantakewa aure, sai ga ana harba shi a social media. Wata aka ce min, a ai mu muna ganewa in tana zaune lafiya da mijinta a status, in kuma suna faɗa ma muna gani a status. Al-kadhibi fi naqli al-akhbar. Daga cikin sharrukan social media da ya kamata musulmi ya kiyaye, ƙarya wajen naƙalto labarai. Malam, kawai wani zai zo bi shirya ƙarya ya laftuta social media, jazakumullahu khair. Kuma tete yawo a rasawa zai tare ta. Daga cikin sharrin social media, al-ifta'u bi ghairi ilmin, yi wa mutane fatawa ba tare da ilimi ba. Yanzu kaga alƙarmawi arraƙumi, alƙarmawi arraƙumi. Kawai ba saboda daɗin social media ba, ya ce duk wanda ya saki matarsa tana da ciki ba ta saku ba. To me amfanin kenan wa ulatul sunansa ahmali, da Allah ya ce masu ciki idda su ayya ba'ana hamlahunna. In ba a sakin mace da ciki, ta ya Allah zai ce mai ciki iddata shine ta haifa cikin? Sai da wato aka sake ta ba ta da ciki, sai ta je ta yi ciki, sai gobe aka ce iddata in ta haihu kenan. Haka za ka ji. To shi watakila ma ka iya cewa ɗan gara-gara shi ma yana ma da alaƙa da addini. Matan nan da ake cewa manyan mata ko feminist ko kuma 'yan 50-50, 'yan kansu ɗaya da maza, za ka ga wata fa baƙar jahila ce tana magana, ka san jaka ce wai, amma wai ita take gaya wa mata kaza ya halatta, kaza bai halatta ba. Kuma ka je in ka duba su a comment section ko abu, sun yi cincirindo suna saurara ta ma, suna cewa Allah ya saka da alkhairi, akramaka Allahu ya. Wallahi tallahi, al-ifta'u bi ghairi ilmin. Allah kuwa yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka tsaya kana magana akan abin da baka da ilimi akai. Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika, kaga wa'annan gaba ɗaya da jinka da ganinka da abin da ka kudurce a zuciyarka, kana anhu mas'ula. Allah zai ma hisabi dalla dalla. Kul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Sai Allah ya ce wal ithma wal baghya bighairi al haqqi. Sai ce wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Sai Allah ya ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu. In kana neman alqawlu ala Allah bila ilmin, ka je social media. Ka je social media. Abu na 10, tilka asharatun a talaqqi al'ilma min ghairi madanihi, ɗaukan ilimi daga gurin da ba bigiran ilimin ba. Ka san wasu ba yanzu su makarantar su ina ce? Social media. Su kawai a social media suke karatu.
Duk bulkarar da suka gani a social media su ilimi ce. Kai wata ran ma sai ga wai mutum ya je ya rubuta bai zo wai kaza kaza ne kaza, wai mai hukuncinsa. Daidai yake fa da ka je fa tashan Na'ibawa, ka miƙe ka ce ya ku ‘'yan tasha, me hukuncin kaza? Kaga kowa yana da ‘yancin ya baka dama amsa, da ɓarawo da ɗan daudu da kiristan da yake gurin da kowa. Kuma wai in aka bakan kuma wai sai ka ɗauka, ko kuma wai ka yi ƙuri'a na suwaye suka fi yawa. Haka fa suke yi ba social media. Malam, muna zami magana akan social media, abin yana da yawa. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Muhammad bin Sirin, yake cewa inna hazal ilma, kun ga wannan ilimin, dinun, addini ne fa, ilimin addini fa addini ne. Duk da shi yana maganar ilimin hadisi ne, to duk ilimi ma na addini addini. Ice fanzuru, ice ku bincika, ka ku duba, ku lura, amman ta'khuduna dinakum, a gurin wa za ku yi karatu. Ba gun kowa ake karatu ba, ba a gun kowa ake karatu ba, sai wanda yana da karatun kuma yana da tsoron Allah. Yana da tsoron Allah ba karatu, to ba za a yi karatu a wajensa ba. Yana da karatu ba shi da tsoron Allah, to ba za a yi karatu a wajensa ba. Sai ya haɗa al'ilmu wa taqwa. Iliminsa zai sa ya faɗi gaskiya, tsoron Allahnsa zai hana shi ɓoye gaskiya. Ina ganin ya kamata mu tsaya a nan ko? Daga cikin sharrin social media akwai arriya wa sum'a. Riya. A wannan gabar kuma bari in dawo gida kar na nisa. Mu ‘yan uwanmu ɗaliban ilimi, mu ji tsoron Allah dangane da mu'amalar da muke da social media. Social media ta kai mari ta kai gwauro, kaso 70 na ikhlasinmu ta ƙwace shi, 30 ɗin ma muna jani'in jaka ne da ita. Idan mutum ya sa kyamara, aka samar kyamara, so yake ya burge 'yan social media. Shi yasa kaga yau ya zagi wani, jibi ya zagi shugabawa ne, duk abu in ya taso wanda ya kamata ya magana da wanda bai kamata ya magana ba sai ya yi. Yau an wawa na raddi, jibi an wawa ne, an yi hotuna a gu kaza, an yi kaza. Yanzu ai an mai da abun da zai baka takaici. Majalisan manyan malaman sunna an mai da shi wata tasha ce ta yin hotuna. Duk yawanci kusan ce ma duk manyan majalis da ka sani a Kano, ka ringa bibiyar su, za ga in an zo ana karatu sai an ɗauki hotuna kamar 10, 20, 15, 30, 40. Hotuna fa kawai ana tsaka da karatun, pap a ɗau hoto, pap pap an ɗaɗɗau hotuna sai a ɗora su a social media. Me amfanin wannan? Kuma wani ya kakkame yana jira a ɗauke shi a nuno su sun je karatu. To me kenan? Me kenan? Malaman sunna ba malam fa malaman sunna. Ka san ni ina jin haushi saboda ba na son munafinci. Duk Ahlus sunnar da ka sani a ƙasar nan Najeriya, zaka tarar ya yadda da allajnatu da'ima. Allajnatu da'ima ya yadda da ita. To aje a karanta fatawar lajnatu da'ima akan hoto. Me suka ce akan hoto? Duk inda za a ɗaga ƙafa hoto ya samu masakaɗa sai da suka toshe shi suka ce haramun. Gaba ɗaya suka ɗan ba da abu suka ce sai na larura kamar irin passport ko abu da za a liƙa a jikin Fom ɗin makaranta don a gane wane shine wane da sauransu. To dan Allah, ni abin da nake cewa, ko baka gamsu da fatawarsu ba, in ka kalla hadisan da suka yi magana akan hutu, in dai kai mai tsoron Allah ne, ba za ka samu nutsuwa akan halaccin hutu ba kowane iri. To kaga alal aƙalla za ka ɗan ji ƙaiƙayi a ranka. To wannan shi ake cewa shubuha. Shubuha kenan. To annabi ya ce wanda ya nisanci shubuha ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Wanda kuma ya afka cikin shubuha zai afka cikin haramu. ‘Yan uwa, ku biyo ni a hankali. Wannan hoton da ake na waya, mafi karanci ka ce shubuha ko? Saboda shubuha yana kama da haramu. Wai fa wanda bai ma yadda da hadisan abassu ala zahiri ha ba. In an karanta hadisan, zaka ga suna nuna ma wannan hoton haramun. Shi kuma ɗan tawili in ya zo ya tawili da kwalmaɗe-kwalmaɗe da haɗe-haɗen zance cewa wai ai in ka ce hoto haramun ne, to bidiyo ma haramun ne, saboda ai shi ma bidiyo hotuna ne, hotuna, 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 hotuna aka tara su sai suka yi bidiyo. Ka kalli rashin hankali. Sai mu ce duk mun yadda hotuna, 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 hotuna sai suka tara su aka zama bidiyo. Kamar yadda na gaya muku, kar ku yadda kana tattauna da wani ya tafi buga ma misali, sai ka ce ka yadda dai an tara su, an tara su, an tara su, an tara su, sun zama bidiyo. To bidiyon annabi ya haramta ko hoto? Ko ban gane ba ne? Ba ruwanmu wani sun bidiyo kaza, ba shi mu ba shi annabi ya haramta ba. Me ya haramta? Hoto. To in ya zo ya malkwaɗe malkwaɗen sai ya ɗan bubbugar da kai, sai ka ga cewa eh, kaman dai shi wannan baya ciki, can kuma dai kaman yana ciki, kaga shubuha ta zo. To sai ka haikewa wannan shubuhar. Ba gashi nan ba ne da suka haikewa wannan shubuhar, sai shubuhar ta kai su sai su ɗau wayar su wa kansu hoto, sai kuma a sa wa wani application sai ya mai da shi hoton zane, wanda shi kuma kwata-kwata ba shubuhar a kansa, kowa ya tabbatar haramun. Ko a sa wa AI shi sai ya mayar da shi dai hoton zane. Kuma da wannan shubuhar da suka afkawa ta hotuna ne ake wannan riyar. Wai a gun karatu, wai a ta hotuna, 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 wai a dora. Wai me manufar? Dan Allah me manufar? Ku zo ku gaya mana, ku masu yin wannan, me manufar? Manufar ɗaya ce kawai, a ga wani ya je karatu, to riya kenan. Eh, ko ya yi hoto da malam. Kaga mutum ya zo wajen malami, ya zo gaishe da malami, maimakon ka ji shi yana mar tambaya ta wata mas'ala ta ilimi, kai ma ka je ka raba ka karu, sai dai kaga ya ba abokinsa ya umu ɗauke mu, ɗauke mu. Haka ake yi malam. Kuma an ɗauka me manufar? A ɗora a social media, a gan mu tare da malam wani. Riya, riya. Ita kuma riya dama saɗaɗowa take yi, saɗaɗowa baka san sanda za ta shige ka ba. Amin. ‘Yan uwa, ku taya mu da addu'a. Da wuya ka samu ɗalibin ilimi ko malami da ake ɗora karatunsa a social media, face sai ka tarar yana lura da adadin viewers, followers da kaza. Wanda Allah ya taimake shi shine wanda Allah ya tirsasa shi, ya taimakar ya tirsasa zuciyarsa ne, shi yana so ya ga adadin viewers da yawa ne don ya zamana ya ji daɗi saƙon Allah da ya tura ya je. Wannan to kaga shi ne Allah ya taimake shi. Amma me son ya ga adadin viewers ya fi malam wane viewers, yanzu ba malam da fa haka ake yi ba. Kai ta akai wallahi masu mulki da wannan ma suke muku farashi. Wai wani in ya ɗora bidiyo wai viewers nawa ne a awa ɗaya? Wai a followers ɗinsa a Facebook nawa ne?
To ko siyan ku za su malam, 'yan siyasa za su siye ku? Na fa gaya muku ne ba. Kai bari in gaya muku, an ce akwai wasu kuɗi da aka kawo za a raba. According to followers aka raba. Followers ɗinsa nawa ne, to kuɗinsa kaza ne. Followers ɗin wane nawa ne, kuɗinsa kaza ne. Da Allah me ya jefa mu cikin wannan masifar social media? Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa ar-riya'u izharul ibadati liqasdi ru'yati nasi laha. Riya shine bayyana wani aiki wanda wannan aikin ibada ne don mutane su gani, fayahmadu sahibahu, sai su yabi ma'abocin wannan aikin. Da Allah zuwa wajen karatu ibada ne ko ba ibada ba ne? Sai aka ɗauki hotunan ku aka ɗora, akwai wata manufa da ta wuce kawai a ganka ka je karatu? To an ganka ka je karatu, so kake an ganka ka je karatu a zage ka ko a yabe ka? A yabe ka. Saboda haka riya ce, riya ce. At-Tahanawi yake cewa haddur riya, in kana neman haddur riya, ice fi'lul khairi, shine ka aikata alkhairi li ira'atil ghairi, dan waninka ya gani. Allah madaukakin sarki ya ce fawailun lil musallin, bone azaba ta tabbata ga waɗansu masallata, allazina hum an salatihim sahun, waɗanda suke sakaci da sallarsu. Ta shafa foundation ranar biki, ita ba za ta wanke ba sai bayan kai amarya. Saboda haka ba za ta yi sallar la'asar ba, watakila azhar ma ba ta yi ba, ba za ta yi magariba ba sai bayan isha za ta haɗa mahaukaciyar banza. Allah ba zai karɓa ba gaba ɗaya. To irin wa'annan ‘yan wuta ne. Amin. Ko wanda zai ta aikin a daidai ta sahu sai bayan isha zai zo ya haɗa salloli kwana huɗu ko? Ai, an ma biyun wannan fa lokacin a caɓa, ka zan ni tsohon bakanike, kuma na yi a caɓa. Ku zan fa na yi gwagwarmaya ba ni ma ba. Wallahi akwai lokacin da ake a caɓa wanda ko wallahi yana fitowa da asuba. In yi sallar asuba, in ya buga baburinsa ko wallahi ya kashe haka ba zai kashe ba sai ya kai 12n dare. To lokacin kuma fa za a zo a ce to Allah mun gama namu, bari mi ma naka. Sai a jero wa Allah, sai ka ga mutum ya zo majalisar su da suke zaman hira kan dare ya raba ya je ya kwanta. Kafin ya zo zaman hiran ya ajiye babur ya koma gefe yana ta sallah. Kai in ka zo wuce zai ga zaci wani taqiyi ne, ashe wai ariyas yake wa Allah. Ya ashe shaqiyi ne, sai ka zaci taqiyi ne, ashe shaqiyi ne. Wallahi tallahi. To irin wa'annan ‘yan wutan sai Allah ya ce allazina hum yura'una. Daga cikin sufansu ‘yan wutan nan ‘yan riya, masu yin abu dan a gani, wa yamna'una al-ma'una, masu hana ba da aron kayan aro in an nemi su bayar. To amma masu hana kayan aro in an nemi aron ka kuma karkashi akwai bayani. Kalbu, kar ka zo kawai ka ce in ara ma waya ta. Amin. Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Jundub bin Abdullahi al-Bajali al-Alaqi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa may yusammi, duk wanda yake zuwa yayi aikin sa a keɓance sai kuma yazo yana faɗa ai mun yi kaza, ai mun yi kaza, ko ba gani ba. Wani zai yi kiyamul laili cikin dare amma da safe sai ya faɗa wa mutane. Wani zai je taimaka wani ba a sani ba amma sai ya zo ya faɗa ai mu muka yi mar kaza. To wanda yake yin haka, a'a, yusammi'u Allahu bih, Allah zai mai jiyarwa, Allah zai jiyar da mutane shi. Me Allah yake, me ake nufi? Wanda zai bautawa Allah ko ya zo yana gaya wa mutane, to Allah sai ya tozarta shi, ya nuna wa mutane ba dan Allah yake ba. Wa man yura'i yura'i Allahu bi. Ɗarya shi ma Allah sai ya nuna wa mutane ashe ƙarya yake, ɗarya ne. Kuma tsaya an. Allah nake roƙo ya datar da mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada. Abinda ne kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Ku me za ba ku juya kyamarar ku ɗauki malam in zai yi bayani ne.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya saka da wannan gwalagwalan bayanai da muka ji daga gurin malam. Wanda bai san me ake cewa alqaulul baligh ba, to wannan shi ake cewa qaulul baligh. Da Allah madaukakin sarki yake cewa ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'a'rid 'anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Kamar yadda yake cikin hadisin Abu Najih Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu yake cewa wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maw'izatan baligha. Wannan shi ake cewa alqaulul baligh kenan. Allah ya saka malam da alkhairi da wannan qaulul baligh da aka yi mana, kuma wannan wa'azi, wannan nasiha da wannan tunatarwa ta ratsa zuciyata ni dai, ban san ko sauran ƴan uwa ba, duba da irin zamanin da muke cikin sa malam, zamani ne na fitintunu, kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan faruwar wannan a ƙarshen duniya a hadisai daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa badiru min al'amali salihah ko fitanun ka qita'il layl. Zaka ga fitintunu kamar wani yanki na dare mai matuƙar duhu, ka qita'il layl al-muzlim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi gaggawa gurin aikata ayyukan alkhairi kafin a samu afkuwar fitintunu da za su zo a ƙarshen lokaci, da wanda suke masu duhu kamar yankin dare mai matuƙar duhu. To haka ne muke rayuwa a cikin wannan lokaci malam. Kuma abin da ya taimaka wannan, domin wannan ma as-sira' ne, wato yaƙi ne, fafatawa ce tsakanin ƙarya da gaskiya, fafatawa ce, yaƙi ne tsakanin musulunci da kuma kafirci, fafatawa ce tsakanin alkhairi da kuma sharri, wanda kuma wannan tun da aka somu duniya aka fara yin sa, ba za kuma a daina ba har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki zai nade wannan ƙasa tasa. To salon ne yake canzawa ma ɗan uwa, salon yaƙin ne yake canzawa. Da abin da muka sani na yaƙi shine a ɗauki makami a fuskanci juna. To amma yanzu harb ya koma akwai alharbul fikri. Wannan yana daga cikin makamai da aka kera. Ita wannan social media din wallahi makami ce da tafi komai hadari. To amma alhamdulillah, inda mai ɗaukan makami zai ɗauki makami yayi barna da shi, to haka nan wato inda mabarnaci zai ɗauki makami yayi ƙoƙarin barna da shi, haka nan mai aikin alkhairi kuma shi ma zai iya ɗaukan makami dan ya kare wasu da shi. To a irin wannan ne Allah madaukakin sarki yake samar da wasu mazaje, yake dora su su yi amfani da irin waɗannan abubuwa. Alhamdulillah, muna jin daɗi irin yadda Allah madaukakin sarki yake sanya wa a cikin kowace al'umma irin su Malam Mukhtar Az-Zahiri waɗanda suke irin wannan aiki. Wala matsayin su malam, matsayin su su ne dakaru waɗanda suke kare wannan iyaka. Saboda haka sai mun dinga yi musu addu'a wurin Allah madaukakin sarki ya karfafe su akan wannan aiki. Ni kam abin da ya faɗa, ko kuma kowa ma ya san wannan waƙi ne yana faruwa. Dan jiya, wallahi tun jiya da na shiga a TikTok na kalli wani bidiyo, har yanzu mun ƙara shiga kuma bana marmarin ƙara shiga. Wani bawan Allah ne matashi mai ɗanyen jini, ya zo ya wani bidiyo malam mai ban tsoro. Sai da ya ajiye maganganu a farkon bidiyo ɗinsa yake cewa da zan faɗi wasu maganganu, ya ɗauko magana ɗan ya kawo ɗan Bello, ya ce ɗan Bello kwanaki ya yi magana akan malamai, an zo ana ta cece ku ce a kansa ana zagin sa.
Sannan yake cewa da zan faɗi wasu maganganu ne ma yanzu za a zo ana cewa kaza, ana ta ce ku ce a kaina, amma ba zan fasa ba. Sai yake nuna cewa duk malaman musulunci ɗin nan, duk malaman addini da suke karantar da al'umma, ba wani abu ba wasu ba ne su face yaran 'yan siyasa wanda ake amfani da su gurin a hana mutane su nemi 'yancin su da Allah madaukakin sarki ya ba su. Kullum ake danne tunanin mutane, a nuna musu cewa idan shugabanni sun zalunce su ku yi haƙuri, idan kaza, a ta jawo hadisai, yana nuna wannan ɗin abubuwansa. Malam, wannan me zai hana ya rudi mutane? Me zai hana wannan ya rudi mutane? To irin wannan suna nan da yawa, kuma wayan nan ana ta amfani da ta a birni da ƙauye, a ko'ina. To wannan yafi komai ban tsoro. Dole ne a wannan ya dinga baka tsoro. Saboda haka Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma insha Allah kamar yadda muka sani ne, gaskiya ita ce za ta yi nasara a duk fafatawar da ake. Allah ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. Allah ka karɓi rayukanmu muna kan kalma ta daidai, muna kan hanya ta daidai. Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdina lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratil mustaqim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka kowa da alkhairi.